Domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa har da ilmantarwa. Don Allah don Annabi sai ku danna mana subscribing kamar haka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa wannan sabon shiri namu. Idan wannan ne karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Ni ba cikakkiyar budurwa bace, wani ya taɓa yin lalata da ni, cewar Rahama Sadau. A kwanakin baya, fitaccen jarumar fim ɗin Hausa da Turanci wanda aka fi sani da Rahama Sadau ta ware wani lokaci na yin tambaya da kuma ba da amsa a shafinta na Instagram.
Domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa har da ilmantarwa. Don Allah don Annabi sai ku danna mana subscribing kamar haka.
Akan cewa duk wasu mabiyanta na Instagram sukan iya mata tambaya akan rayuwarta, sannan kuma ita za ta ba su amsa a take yadda ya dace. A yadda wani saurayi yake tambayar ta yake cewa shin wani namiji ya taɓa sanin ki? A lokacin da Rahama Sadau ta ga wannan tambaya sai da ta ɗan yi dum, sannan sai ta ba shi amsa. Take cewa eh, a gaskiya ita ba cikakkiyar budurwa ba ce, domin hasali ma an taɓa yi mata fyaɗe. Take cewa a kwanakin baya lokacin tana ƙarama, lokacin da bata fi yarinya 'yar shekara 16 ba, ta taɓa zuwa gidan su ƙawarta domin su yi hira zuwa da daddare. Da lokacin da tana dawowa a hanyarta na tafiya gida, lokacin a ƙasa take tafiya ba a mota ba. Sai ta zo setin wani gida, kawai sai ta ga wata mota ta zo ta faka a kusa da ita. Nan take ta ga wasu mutane sun fito sun watsa mata wani abu a fuska. A lokacin da bata san inda take ciki ba, ma'ana bata san halin da take ciki ba. Kawai sai tsintar kanta ta yi a gefen wani gida a kwance. A nan ne ta tabbatar da cewa an yi lalata da ita. To wannan shine amsar da ta ba wannan saurayi da ya mata wannan tambaya a shafin nata na Instagram. A yadda wannan bayani ya watsa a kafafen sada zumunta, sai wasu abokanta na ɓangaren Kannywood suke cewa a gaskiya ta yi babban kuskure da ta bayyana ɓoyayyen sirrinta wanda ba kowa ne ya sani ba. A yadda wasu kuma suke cewa a gaskiya ta yi gaskiya, sannan kuma ko da mijinta ya same ta ba zai yi mata zargin wani abu ba, alhali dama tun ta faɗi ga abin da ya faru da ita lokacin tana ƙarama, ba lallai ne ya same ta a cikakkiyar budurwa yadda ya dace. Wasu kuma suke cewa a gaskiya ba ƙaramin sakarci ta yi ba da ta bayyana wannan mummunan al'amari da ya faru da ita. Wasu kuma suke cewa a gaskiya duk wanda ya aure ta ba ta zalunce shi ba, hasali ma ta bayyana wani ɓoyayyen al'amari wanda ya kamata a ce idan har namiji zai aure ki, ya kamata a ce ki bayyana masa duk wani abu da ya faru da ke ga rayuwarki, domin kada ku zo ku samu matsala da shi. To wannan abin da ta yi a gaskiya ta yi hankali, ni ma ina ganin kamar ba ta yi wata wauta ko kuma rashin hankali ba, tunda ta bayyana wani ɓoyayyen sirri wanda idan har a ɓangaren aure ne akan iya ganowa wannan al'amari. To sai ku kasance da mu domin samun sababbin labaran Kannywood da kuma na duniya a koda yaushe. Mun gode da kulawarku. Sannan kuma ina muku jajjabi da wannan cuta, Allah ya sa mu fita daga ita lafiya, Allah ya sa kafin a gama azumin nan a ce mun gama da wannan cuta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu kowa da kowa. Sai ku yi like sannan ku yi share na bidiyon nan.
Domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa har da ilmantarwa. Don Allah don Annabi sai ku danna mana subscribing kamar haka.